Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Ina ma kowane pioneer na Pi Network barka da warhaka. Shekara 6 da suka wuce, a wani program ɗina da muka yi da Ɗangaya, mun yi makamancin program irin wannan da Idris Aqilu Idris. Mun yi makamancin wannan program ɗin da Abu Abrar da ke Jos, da Malam Musa da ke Jos. Mun yi program irin wannan da mutane da yawa wayanda mentors ne a wancan lokaci shekaru 6 da suka wuce. Wani zai ce akan menene muka yi program? Akan wannan bidiyon da zaka kalla yanzu.
That will be one ticket to Paris. Here is your boarding pass. Enjoy your flight.
Perfect. Thank you so much.
Yes. A lokacin nan ba a yi wannan bidiyo ɗin ba, amma akwai shi a rubuce shekaru 6 da suka wuce. Ake jawo hankalin pioneers saboda a lokacin Pi bai fi shekara 1 da fara mining ba. Aka gaya musu cewa wannan abin da kuke gani nan gaba ba a buƙatar international passport don za ka shiga jirgi ka bar ƙasarka ka tafi wata ƙasa. Matuƙar kana da Pi aka yi maka KYC, to an gama. Mutane da yawa suna ganin kamar abin wasa ne. Akwai programs da dama da muka yi, ko wani abokina lecturer ne, ƙila zai kalli wannan bidiyo ɗin, na san zai yi dariya. Ya je China, na taɓa baku labari ƙila. Ya tafi China sabgoginsa, bayan ya gama so sai ya zo airport, sai ya yi missing ɗin flight ɗinsa. So sai ya tafi hotel yanda zai kwana na a nan airport ɗin. Sai aka ba shi menu ya duba, ya ga kuɗin ɗakin da yake so, sai ya ɗauko dala zai biya. Shi receptionist ɗin sai ya kalle shi yana ta mamaki. Shi ma sai ya lura cewa mutumin nan fa yana kallon shi yana mamaki. Sai ya ce mishi, na baka kuɗi kana ta kallo na baka anshi kuɗin ba kuma kana mamaki. Sai ya ce eh. Sai ya ce shi rabon shi da wani ya zo ya booking hotel ya ba da kuɗi a nan gaskiya ya manta. Sai ya ce me kake nufi, da me ake biya? Sai ya ce ai su nan ana electronic payment ake yi, ba a karɓan cash. Kuma ya lissafo mishi nau'ikan kuɗi da ake karɓa. Sai ya ce to, a lokacin shi yake gaya min cewa wallahi babu wanda ya faɗo mishi a rai sai Salinga. Ya ce mutumin nan fa shi dai abin da yake gaya mana gaskiya ne. To shine receptionist ɗin ya ce mishi a nan ƙasan mun kai shekara 4 mu'amala da takardun kuɗi sun ragu. Yanzu maganar da nake gaya muku zai kai shekara 2 da yi. Na roughly zai kai shekara 6 kenan in aka haɗa shekarun. So kun ga idan ka ga abubuwa na zamani sun zo, to ka yi haƙuri ka riƙe shi kawai a tafi da zamani. Kullum nakan faɗa cewa matuƙar bai saɓa ma addininka ba shine zaman ka lafiya. In dai har ka bincika ka ji malamai, ingantattun malamai wanda suke da ilimin hagu da dama, wanda in nace ilimin hagu da dama kun fahimci me nake nufi. Sun fito sun yi magana akan abu suka tabbatar muku bai saɓa ma addininku ba, to kawai ka yi shi, shine zaman ka lafiya, saboda ya taho ne da zamani kuma an yi mana bayani duk irin wannan abubuwa zai zo. Saboda haka ga shi dai kun ga bidiyo kamar da na ce muku wallahi mun yi wannan maganar 6 years ago. 6 years, yes. So ga shi nan a duk abin da ake faɗa yanzu sai aka zo aka fara yi muku animation ɗin shi, ana muku tunda yanzu muna zamani ne na artificial intelligence in an advanced way, tunda ai artificial intelligence ana akwai tun shekaru 60 da suka wuce ana ta developing ɗin shi. To yanzu an kai wani stage ne na development Some extent. To gashi ana ta dramatizing, ana ta film da AI, ana ta illustration, ana ta nuna wa mutane yanda abubuwa za su zama fa nan gaba. So idan ka tsaya kallon ruwa, ka tabbata kwaɗo zai yi maka ƙafa. Assalamu alaikum.